Majalisar Dattawa a ranar Alhamis ɗin nan ta tabbatar da cewa rabon arzikin Najeriya da ake yi ya saba kundin tsarin mulkin Najeriya. Ta ce kuɗaɗen da ake ba gwamnatin tarayya sun yi yawa, akwai buƙatar a ƙara wa ƙananan hukumomi da kuma jihohi domin su aiki yadda ya kamata. Idan za a iya tunawa, a ranar Laraban nan ne ta gabata majalisar ta sa kafa ta shure ƙoƙarin da ake yi na ƙarawa gwamnatocin jihohi iko. Ta ce wannan shi ma zai saba kundin tsarin mulki, a don haka ba za su dube shi ba kan abin da ya shafi maganar kwaskwarima kundin tsarin mulkin da ake neman yi a halin yanzu. Batun da ya shafi maganar kiran nan da ake neman yi wa Dino Melaye daga jihar Kogi, kotu ta sanya ranar 7 ga watan Agusta da za mu shiga idan Allah ya kai mu, cewa wanda za su saurari ƙara kenan, domin hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa ta ce lokaci na tafiya, kwanakin da aka riga aka iya mata kwanaki 90 suna ci gaba da zirarewa, a don haka akwai buƙatar a yi wannan shari'a domin a wuce wajen. Batun da ya shafi maganar kundin tsarin mulkin Najeriya wanda 1999 wanda aka riga aka yi masa gyaran fuska, da kuma ita majalisar dattawa da majalisar wakilai ƙoƙarin gyaran fuskan, a ranar Alhamis ɗin nan majalisar wakilai ita ma ta riga ta harzuka nata. An ce an ji ra'ayoyi daban-daban kan batun da ya shafi maganar majalisar dattawan. Yanzu dai abin jira a gani shine yadda za ta ƙare a zauren majalisar wakilai da kuma yadda za a miƙa waɗannan gyare-gyaren zuwa ga majalisun dokoki na jihohin ƙasar nan domin su masu tofa albarkacin bakin su. Ko yaushe ne hakan zai yiwu? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shi na 146 na shekara ta 2017. Kafin jin dukkanin waɗannan bayanai, sai Aliyu Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Mukaddashin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya karɓi bakuncin tsohon shugaban ƙasa Abdulsalami Abubakar a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Wata majiya ta ce shugabannin biyu sun gana ne a ofishin mukaddashin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo a ranar Larabar da ta gabata. Abdulsalam Abubakar ya isa fadar shugaban ƙasa ne da misalin ƙarfe 4:30 na yamma, inda ba tare da ɓata lokaci ba aka yi masa iso zuwa ofishin mukaddashin shugaban ƙasa. Sai dai ba a bayyana manema labarai na fadar shugaban ƙasa makasudin ziyarar ta tsohon shugaban ƙasar ba, kuma har yanzu ba a samu bayanan da ke tabbatar da abubuwan da shugabannin biyu suka tattauna ba. Majalisar Dattawa ta ƙasa ta amince da ba 'yan majalisar dattawa kariya, lamarin da ke cikin dokoki 33 da tattauna ta kuma amince da su a ranar Larabar da ta gabata. Wannan kariya da 'yan majalisar dattawa ke nema dai za ta yi amfani ne kawai a cikin majalisar, musamman abin da ya shafi yanke hukunci a lokacin zama da kuma aiwatar da ayyuka a matsayin kwamiti. Dokar dai ba kamar wadda ta ba shugaban ƙasa da mataimakinsa ko kuma gwamnati da mataimakinsa 'yancin hana tuhumar su akan wani zargi yayin da suke kan mulki ba. Haka kuma majalisar ta amince da tsarin shekaru 35 a matsayin mafi ƙarancin shekarun takarar shugabancin ƙasa da majalisar dattawa, kuma matashi dan shekara 30 zai iya tsayawa takarar gwamna, saɓanin yadda yake a kundin tsarin mulki na shekara ta 1999, inda sai mai shekaru 35 zuwa 40 ne zai tsaya takarar shugaban ƙasa. A cikin wani rahoto da ƙasar Amurka ta fitar dangane da binciken dukiyar tsohuwar ministan man fetur Diezani Alison Madueke, an gano cewa da yawa daga cikin kuɗaɗen da ta wawure ta sayi kadarori da su ne a birnin Texas. Yawan kuɗaɗen da sun kai dala miliyan 150, kwatankwacin yawan kuɗin da wasu jihohi ke kashe wa jama'arsu a shekara. Yanzu haka dai gwamnatin Amurka ta ce lalle kotu ta yi gwanjan kadarorin Diezani ta maido wa Najeriya kuɗinta. Daga cikin kadarorin da rahoton ya ce Diezani ta saya akwai gida na alfarma da kujeru da gwalagwalai da lu'ulu'u da sarƙoƙi da awarwaro da katifu da takalma da kuma jakunkuna na kece reni da kuma wani jirgin ruwa domin hutawa a teku. Gwamnan jihar Anambra Willie Obiano ya ce masu rajin kafa ƙasar Biafra ba za su iya hana zaɓen gwamnan jihar da ake shirin yi ba. Obiano ya ce ba zai sake yin kuskuren da ya faru a lokacin da suka hana jama'a fitowa domin yin kidayar jama'a a shekarun baya ba. Gwamnan ya bayyana haka ne a lokacin da ya kai ziyara yankin unguwar Udomi a ƙaramar hukumar arewacin Idemili dangane da zabgewar ƙasar da ta faru a yankin. Da yake maida shugaban masu rajin kafa ƙasar Biafra na Kano martani, gwamnan ya ce lalle za a gudanar da zaɓe, kuma duk wanda ya ce ba haka ba to yana da wata kullalliya a ƙasa kenan. Ya ce ba za su sake yin kuskuren da ya faru a lokacin kidayar jama'a ba, wanda sanadiyar haka ne aka yi masa kuɗin goro, lamarin da ya janyo ake tunanin ba su kai yawan da suke ba a yanzu. Gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele ya ce da yiwuwar Najeriya za ta ɗauki lokaci mai tsawo kafin ta fice daga matsin tattalin arziki, matuƙar ba a ɗauki matakai masu tsauri domin shawo kan lamarin ba. A lokacin da yake jawabi bayan taron masu tafiyar da harkokin kuɗi ranar Talatar ta gabata, Emefiele ya ce hasashen kwamitin ya nuna cewa tattalin arzikin Najeriya yana buƙatar tallafi domin kaucewa fuskantar wani matsin tattalin arziki. Gwamnan babban bankin ya ci gaba da cewa sauran matakan da ya kamata a ɗauka wajen tabbatar da cewa tattalin arzikin Najeriya ya haɓaka sun haɗa da aiwatar da kasafin shekara ta 2017 akan lokaci, tare da inganta harkar canjin kuɗaɗen ƙetare da kuma samar da tsaro. A wani ɓangare kuma, rahotanni sun ambato bankin ba da lamuni na duniya IMF yana cewa tattalin arzikin Najeriya zai ɗar na ƙasar Afirka ta Kudu a shekara ta 2018, duk wani hauhawar farashin kaya da ya kai kashi 16% a watan Yuli na shekara ta 2017. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ta ce ta kwato kimanin naira biliyan 329 da wasu kamfanonin mai suka karkatar tare da haɗin gwiwar kamfanin mai na ƙasa NNPC. A cikin wata sanarwa da ta fitar, hukumar ta ce an kwato kuɗaɗen ne tsakanin watan Yuli na shekara ta 2016 zuwa watan Yuli na shekara ta 2017 bayan wani korafi da ta samu akan zargin aikata ba daidai ba. Hukumar ta ce bincike ya nuna cewa kamfanonin sun karɓi mai da yawa daga gwamnati ba tare da biyan kuɗaɗe yadda ya kamata ba. Mai magana da yawan hukumar, Wilson Uwujaren, ya ce kamfanonin sun hada da NNPC da Conoil da Total da OVH Energy da Oando da Ford Oil and Gas da MRS Oil da kuma Nipco Oil. Kawo yanzu dai babu ɗaya daga cikin kamfanonin da ya ce uffan game da wannan sanarwa ta hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC.
Sannu da sauka ɗan mutanen Gora. Mai kallo da har da masu saurare, barkamu da sake saduwa da ku. A ranar Alhamis ɗin nan an ji majalisar dattawa da ƙarfinta ta ce rabon arzikin da ake yi na ƙasa baki ɗaya, wanda ya shafi gwamnatocin jihohi da gwamnatocin ƙananan hukumomi da kuma gwamnatin tarayya, ya saba kundin tsarin mulki. Ta ce wannan haramtacce ne yadda ake rabon. Ga ya kamata a ce an yi rabon ne ga su jihohi da kuma ƙananan hukumomi samu kaso mai tsoka, amma gwamnatin tarayya ce take kwashe waɗannan kason mai tsoka. A don haka majalisar dattawa ta ce akwai sauran gyara akan wannan. A don haka za a gyara yadda ake rabon arzikin ƙasa, musamman dai kuɗaɗen da ake samu daga man fetur da waɗansu kuɗaɗe da ake samu daga ɓangarori daban-daban, musamman dai kan harkokin da suka shafi maganar haraji da waɗansu kuɗaɗen da ake samu a Najeriya. A don haka akwai sauran gyara. To koyaushe ne majalisar dattawan za ta yi gyara kan wannan rabon arzikin da ake yi? Kuma gwamnatin tarayya za ta iya amincewa kan wannan? Sun gwamnatocin jihohi a iya cewa yanzu sun riga sun samu wannan garaɓasa kenan da su da ƙananan hukumomi? Wayannan tambayoyin lokaci ne kaɗai ka iya amsa su. Batun da ya shafi maganar Dino Melaye da ake ƙoƙarin yi masa kiranye daga jihar Kogi. A yanzu haka dai kotu ta riga ta sanya ranar 7 ga watan Agustan shekara ta 2017 nan domin sauraron ƙarar da aka riga aka shigar gabanta. Idan za a iya tunawa, kotun alkali John Dan Tsoho ta riga ta sanya ranar 9 ga watan Satumba mai zuwa idan Allah ya kai mu. Nan da na hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa ƙarƙashin lauyanta Suleiman ta garzaya kotu tana buƙatar cewa akwai buƙatar a maza maza a hanzarta domin a yi wannan shari'a. Mutanen da suke buƙatar a dawo da Dino Melaye tuni suka riga suka rubuta sunayensu kuma suka rattaba hannu kan waɗannan dokokin da tabbatar da cewa an dawo da Dino Melayen. Shin abin tambaya a nan shine, waɗanda suka riga suka rattaba hannun nan aka zuba takardun nan a cikin buhuna aka kai wa ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa, shin amintattu ne waɗanda ake ganin cewa halastattu ne waɗanda suke ƙoƙarin ganin cewa sun dawo Dino Melayen? Yanzu kotu ce kaɗai ka iya warware wannan batu. Ita hukumar zaɓe ta ce akwai buƙatar a maza maza a hanzarta a tabbatar da cewa an yanke wannan shari'a. Shi yasa ma babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja a ranar Alhamis ɗin nan ta ce ta sanya ranar 7 ga watan Agusta domin a tabbatar da cewa ko za a yi kiranyen ko kuma ba za a yi ba. Shin yaushe za a yi wannan kiranyen idan kotu ta riga ta zauna? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Majalisar dattawa tuni ta riga ta sanya kafa ta shure duk ƙoƙarin da ake na tabbatar da cewa gwamnonin jihohi sun riga sun samu iko. Ta ce batun da ya shafi sauya fasalin Najeriya abu ne da ya kamata a ƙara tunani a kansa. Shi yasa ma tun a ranar Laraba da ta gabata ta sanya kafa ta shirya dukkan wani buƙata na gwamnonin jihohi na cewa a ƙara musu iko. Ta ce hakan ba zai yiwu ba. Amma dai akwai buƙatar cewa ƙana hukumomi a ba su ikon cin gashin kansu domin kuɗaɗen su riƙa fitowa da gwamnatin tarayya kai tsaye zuwa ga asusunsu. Akan wannan batutuwa na kundin tsarin mulkin Najeriya, musamman da ƙoƙarin da ake yi na ganin cewa an yi masa kwaskwarima, mukan tuɓi wani lauya mai zaman kansa a jihar Kaduna, Barista Muhammad Al-Ghazali. Ya ce shi yana da ɗar kan wannan gyaran kundin tsarin mulkin da ake ƙoƙarin yi, duk da yake akwai waɗansu abubuwa da ya kamata a duba. Ya ce batun da ya fi ɗaukar hankalinsa shine batun ƙananan hukumi samu 'yancin kansu. Ya ce hakan zai yiwu? To wannan shine abin tambaya.
Menene zai kawo ma ƙasar nan ci gaba, ya gyara tattalin arzikin ƙasa, ya sa shugabanninmu su fahimci aikin da aka ba su, ya kawar da harka na cin hanci da rashawa da wasa da aiki da abubuwan da ya kama da wannan.
To barista, akwai gyare-gyare da ka ambato har kamar ka ce sun kai kusan 30. A shin wanne ne kake ganin zai iya amfanin al'ummar Najeriya baki ɗaya?
Eh, a cikin waɗanda dai na hango yanzu, tunda ba duka nake iya riƙe su yanzu ba, amma akwai guda ɗaya wanda ni nake ganin zai amfani al'umma ƙwarai da gaske. Misali, gyara da suke so su yi wanda zai ba ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kansu. To wannan gyara ne gaskiya muhimmi wanda kuma zai taimaki al'umma sosai.
Me alfanun haka?
Alfanun shine, a yanzu kowa ya sani cewa ƙananan hukumomi suna kusan cikin aljihun gwamna ne, sai abin da ya so yake da su. To amma idan aka gyara, aka ba su cin gashin kai, ba wai a ba su Kuɗinsu a hannu shi kaɗai ne cin gashin kai ba. Hatta lokacin da za a yi zaɓensu da yanayin zaɓensu da hukumar zaɓe na ƙasa ta zama ita ce za ta gudanar da zaɓe, da su kansu inda za su gudanar da local government ɗin, da dokokin da zai gudanar da local government ɗin, ya kamata a ce an sa su a cikin kundin tsarin mulkin ƙasa kamar da aka sa na jihohi. Kaga misali yanzu tenure ɗin local government, in wannan gwamna ya kawo, wancan gwamna ya zo, yana iya cewa ya rage shekara 1. In wancan gwamna ya zo, zai iya cewa ya mai da shekara 3. In wannan ya zo sai ce, saboda an mai da dokan ko an mai da ƙananan hukumi abin da ake juyawa ne inda aka so. To amma idan aka tsara, aka canza mulkin ƙasar nan, tsarin mulkin ƙasar nan ya ɗauki wa'adin local government chairman da kansilolinsa, ya ɗauki aikace-aikacensu wanda za su iya gudanarwa, ya ɗauki kuɗinsu gaba ɗayansu ya miƙa masu daga gwamnatin tarayya kamar da ake miƙa ma gwamnatin jihohi. To wannan abu zai taimaki al'umma saboda za a samu ci gaba sosai a local government, kuma su kansu ba za su samu dama na su nuna ma al'umma abin da ya hana su su yi aiki ko abin da ya hana local government tafiya ba da sauransu. To al'umma za su amfana a grassroots kamar yadda kowa yake kamata ya amfana.
To akwai batun wanda shi ma ya fi ja hankali akan gyare-gyaren da aka yi na batun shekarun tsayawa takara. A me kake gani akan wannan batu na rage shekarun yawan mutane da su tsaya takara?
Eh to, rage shekaru ba matsala ba ne, dama ne na matasa su ma samu a dama da su.
Amma wasu suna ganin cewa wai rage shekarun, idan ka dubi ɗan shekara 25 a wannan zamanin, zaka ga cewa ba cikakken hankali ne ya ishe shi.
Eh, a kaman abin da ya shafi shekara 25, maganan gaskiya wannan ai hankali ma bai zai ɗauka ba. To dan shekara 25 me ma ya sani? A dai Najeriya yau dan shekara 25 mafi yawanci bai gama secondary school ba. Mafi yawanci bai gama secondary school ba, balle ma ya je ko diploma ko university ko abin da ya kama da haka. To amma abin da ya shafi shekara 35, 40 abu ne wanda hankali zai ɗauka, kuma zai ba matasa dama su iya shiga a dama da su a kowane mataki na abu. To wani abu muhimmin wanda ya kamata a ba la'akari, ba wai a rage shekarun ta ƙasa ba, a yi ma shekarun iyaka ta sama. Watan za a iya ayyana cewa ba duk wanda ya kai shekara 70 ko 80 ba shi da dama ya shiga takarar shugaban ƙasa, balle ma a ce an zaɓe shi. In wanda ya kai shekara 60 ko abin da ya kama da haka ko 70 ba shi da dama ya shiga takarar sanata, balle ma a zaɓe shi. Duk wanda ya kai shekara 50 ba shi da dama ya shiga takarar dan majalisar wakilai, balle ma a zaɓe shi. Haka ko jiha da sauransu. To idan aka yi haka, wannan ma zai kar a yi ma abun iyaka ta ƙasa a ce kuma ta sama babu iyaka.
Barista Muhammad Algazali kenan, wani lauya mai zaman kansa a jihar Kaduna, ke tofa albarkacin bakinsa kan batun da ya shafi maganar yunkurin da ake na gyara kundin tsarin mulkin Najeriya, musamman dai waɗansu sassa nashi. Har ila yau kan gyaran kundin tsarin mulkin Najeriya da kuma kwaskwarimar da ake neman yi waɗansu sassa na kundin tsarin mulkin, wanda dama tuni aka riga aka yi ma wasu a shekarun da suka gabata, amma akwai wuraren da majalisar dattawan da majalisar wakilai ke ganin cewa akwai buƙatar a taɓa su. Barista Muhammad Ibrahim Zaria ya yi tsokaci kan wannan da kuma irin abubuwan da yake hangowa kan wannan gyaran kundin tsarin mulkin, wanda ya ce a waɗansu wurare akwai abin dubawa.
Gyare-gyare dai gashi na sun yi, amma abin da ke faruwa shine wannan ya sha bamban da gyaran tsarin mulkin da aka yi wannan, domin shi kanshi wannan yana gyara na biyu kenan. Domin wanda ya faru na baya an yi tattauna da jama'a, majalisar ma rufe ta aka yi, wakilai da sanatoci kowa ya fantsama ya je mazaɓun shi, ya zo ya kira, aka yi taron zaururruka da mutane, kowa ya zo ya ba da gudunmuwan shi akan abin da yake gani lalle ya kamata shi ne zai fito a gyaran tsarin mulki. To amma wannan mun ga abu ya taso bakatatin daga sama. To ban gane kan gadon abun ba. Kuma ana yin shi kamar yadda ka san ana wutan, ana kashe gobara da akan ce fire brigade approach. To mu abin da ke ba mu takaici a ciki da sauransu shine akwai inda misali a cikin gyararrakin akwai inda ka misali sun nemi su sama kansu kariya, ana neman dai ta wani hanya dai sai an shigo da shi abin. Sun ga musu ca suka zo suka ca wai kariya ne kawai, idan ka tashi kana muhawara a majalisa duk abin da ka faɗi. To dama cin wannan menene taɓa faruwa? Kowa za ka zaga, za ka zaga, ba a taɓa cewa ana jirace da kai dan ka zagi wani ko ka faɗi magana ba daidai ba, za a zo a kama ka kana cikin zaman majalisa. Duk an ɗauki zaman majalisa doka ne ta ce a zauna a majalisa. So ban ganin suna buƙatar wani kariya akan dukkan lafazin da za ka yi. Domin duk lafazin da za ka yi akwai tsarin zaman majalisa, akwai tsarin abin da za ka tattauna.
Ba ka ganin cewa kamar akwai masu gabatar da wasu ƙuduri waɗanda ba zai Ma wasu daɗi ba zai masu daɗi, wanda idan suka fita suna ganin rayuwarsu yana cikin haɗari game da maganar da suka yi.
Kamar yaya? Ai wannan doka ne ta ce ka gabatar. Ai kariyar da suke nema ba suna neman kariya daga jifan a to ba kai komai ba ma a majalisa, ka zo don ka ɓace daga mazaɓanka ba ganka ba, ka je taron biki ko suna an jefe ka, bare wannan abu. Saboda haka ba shine magana ba, ka gane? Su akwai wani abu ne lauje cikin naɗi suke neman su shigo da ita kan maganar kariya.
To akwai gyare-gyare da aka yi da dama.
Idan suna aiki. Sa'ilin nan misali ka ɗauki shekaru, sun rage shekaru, kawo misali maganar shekaru na wanda zai je majalisar wakilai zuwa 25. Wani 25 ma bai ma gama makaranta ba. Wani ma ya gama makaranta, kila ya gama secondary ne, ko ya gama diploma, ko ya gama wani abu, wanda in ka ɗauki wannan ɓangare na ƙasar nan, wato arewacin ƙasar nan, ka ci ka gwama suka ci ka zaɓi wannan yaro ya je majalisa wanda bai gama sanin ma tsarin yadda ake tafiyar da mulki a local government ba, a ƙaramar hukuma ba, bai san yadda ake tafiyar da tsari a jiha ba, bare tarayya. Sannan ka shiga tura shi majalisar wakilai a shekara 25 misali, ka gane? Wallahi zai je gwagwarmaya ne da wancan na gefen ɓangaren ƙasa, kudancin ƙasar nan. Ba za ka taɓa samun wani ɗan shekara 25 ma ya samu hanyar zuwa ƙarshe ko majalisar jiha da ƙyar ka samu ɗan shekara 25 ya samu jiha.
Barista, akwai gyare-gyare da majalisar ta yi har ila yau da dama. Shin wani gyara ne kake ganin zai taimaki talakawa matuka
Ni duk cikin gyaran ban ga wanda zai taimaki talakawa ba, duk shirme ne kawai. Yanzu kawo misali, ka yi gyara kuna ƙoƙarin ku ɓaci mulkin shugaban ƙasa. Akwai wanda ma suka ce ma za su tafi za su
Akwai na batun ba ƙananan hukumomi cin daman cin gashin kai da kuma majalisun dokoki na jihohi.
A zauna a gyara ƙananan hukumomi ne, su zauna da gindinsu, su zama ƙananan hukumomi, ba 'yan muna ƙananan hukumomi ba, kafin a yi tunanin cewa wani a musu gyara ba su cin gashin kansu. An ɗauko kuɗin an ba su cinye. Har yanzu abin da ake so majalisar dattawa da majalisar ƙasa su yi shine su kawo ƙarfafan dokoki da za a yi maganin sata da cin hanci da rashawa a ƙasar nan. In aka riga aka yi wannan, to ko ma wane ne ma za a ba su gashin kansu, ba wani abin da zai faru.
Barista Muhammad Ibrahim Zaria kenan, wani lauya mai zaman kansa a jihar Kaduna, ke karin haske tare da tofa albarkacin bakinsa kan batun da ya shafi maganar yunkurin gyara kundin tsarin mulkin Najeriya, wanda majalisar dattawa da majalisar wakilai ana ganin cewa sun riga sun kammala nasu, saura majalisun dokoki na jihohi baki ɗaya. Shin ko za su amsa wannan gyaran? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Akan batun da ya shafi maganar kiranye, mai magana da yawun majalisar dattawa, Sanata Aliyu Abdullahi Sabi, ya ce maganar fa kiranye ba wasa ba ce. Dole sai majalisar dattawa ta sanya hannu ta gani irin abubuwan da aka fito da su da kuma irin tsare-tsaren da aka bi a baya. Ya ce ba haka nan kawai ake yi da ka ba, akwai abin da ya kamata mutane su sani.
Kiranye yana cikin abin da zai sa ɗan majalisa ya bar kujerar shi, amma haka ya faru sai ita majalisar ta gamsu da wa'annan abubuwan da aka zana ƙarƙashin ɗigo na 1 a cikin sashe 68.
Kenan idan na fahimce ka, distinguished, wannan ya saba da tunanin mutane cewa idan hukumar zaɓe ta rubuto wa majalisa cewa ta kammala duk abin da za ta yi akan wannan kiranyi, shikenan, naku shine kawai ku sa hannu. Dole kuma sai kun bi wannan kenan, kun tantance da kanku.
Ai to ya wuce sa hannu, an ce sai ka gamsu. To an yi abu, ai dole sai na gamsu din. In ban gamsu ba wa ba zai yiwu ba. Abinda kundin ƙasa ta faɗa ne, ba ni na faɗa ba. Kuma wannan bayanan ba wa'annan 'yan majalisa ko wannan tarayyar lokacin wannan republic ɗin zuwan nan aka ce an yi shi ba. Constitution ɗin tun 1999 yadda aka tsara ta, ita ta zo da wayannan bayanan. Ba wai a ce ma majalisa ne ta yi gyaran ba, yanda aka bashe ta kenan da aka fara demokradiyya 1999.
To distinguished, a bisa wannan bayani da kai ya nuna cewa waɗanda suka zaɓi wakili kenan ba za su iya kiran shi ba a lokacin da duk ba su gamsu da yin da ayyukan da yake yi na wakiltansu ba.
Eh to, ai abun bayani a nan shine, idan muka yi la'akari da yadda demokradiyya ke aiki, na zo in wakilci mutane, shi ɗan majalisa ya zo ya wakilci mutane, amma yayin da aka zaɓe shi, in ya zo ya zama kayan gwamnatin tarayya. Shi yasa zai rantse ya tsare kundin ƙasa, zai rantse ya tsare darajan da kiman ita wannan majalisar da ya zo a cikinta. Saboda ai ita majalisa ita ce idon demokradiyya. In ka cire Majalisa, ka cire idon demokradiyya kenan. Kai, ba ma ido ba, zuciyan kenan gaba ɗaya. Saboda ai gwamnati, an daɗe ana gwamnatoci wanda babu majalisa, amma wata suna ake kiranta, ba gwamnatin demokradiyya ba. To sanin haka shi yasa wannan abun, yadda masana suka yi bayani, mun aro ne daga America yadda suke tsare su. To ko su yadda suka bashe ta shine idan an gama zaɓenka, ka zama kayan America, ka zama kayan gwamnati America. To ashe ko ita gwamnati ma tana da na cewa ta wani hanya? Ta majalisan da ake faɗi. Saboda ai in ka zo kana aiki, doka za ka yi, ba wai na yankin da kake wakilta ba, kana doka ne na ƙasa. In kuma aka baka dama ka yi aiki, duk da cewa ga wanda kake wakilta, amma za ka yi abu wanda kuma ya zama ka yi ma ƙasa wannan abun, kuma dole faɗin ƙasa baki ɗaya a yi aiki da shi. To ashe ko in aka dubi wannan hikiman, ƙasa ma ita ma tana da na cewa. Ta ina za su samu wannan na cewa? Sai daga waɗanda ke cikin majalisa, su ma su gamsu da cewa lallai in an ce kai mutumin banza ne, su ma can sun gamsu cewa lallai kai mutumin banza ne. Baka aiki, sun gamsu cewa baka aiki. Kaza ne, sun gamsu. Kaza ne, sun gamsu. Duk abin da aka yi kuma sun gamsu. Wayanda suka je suka sa hannu, yadda aka bi aka sa, su ma sun gamsu. To an yi haka ne saboda kada abun ya zama wasan yara. A tuna 'yan majalisa sun fi yawa, suna da yawa, kuma ba yanda za ka yi ka ce kowane ɗan majalisa kowa na son shi. Wannan ba zai yiwu ba. Akwai wanda ke son shi, akwai wanda ba sa son shi. Ai shi sa aka yi zaɓen.
Sanata Aliyu Abdullahi Sabi ke na mai magana da yawun majalisar dattawa ke ƙarin haske tare da nusashe da mutane kan batun da ya shafi maganar kiranye a Najeriya. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Malam Garba Shehu ya ce akwai buƙatar mutanen Najeriya su fahimci cewa gwamnatin tarayya na buƙatar kuɗaɗen da za ci gaba da amfanar da waɗansu abubuwa, musamman dai aiwatar da waɗansu manyan ayyuka. Duk da yake ya ce akwai fata da ake sa ran waɗansu wurare za a samu kuɗaɗe masu yawan gaske a nan gaba domin a aikin yadda ya kamata.
Muna da kyakkyawar zato cewa akwai gudunmuwa da za ta shigo ga Najeriya daga ko irin su Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyin agaji na duniya daban-daban. Yanzu dai kam gaskiya babban matsala da ke gaban gwamnatin shine an zayyana kyakkyawan manufa da shiri na kyautata wannan guri, to kuma ina kuɗin za su zo? To abin da aka saka a gaba kenan yanzu.
Wannan shiri zai akwai wani wa'adi da aka ɗauka za a kammala shi, ko za a ci gaba ne har sai kowane ɗan gudun hijira ya koma gidansa?
A'a, ni dai a iya sani na ban ga iyaka da aka ajiye ba. Yanzu dai ƙoƙarin da ake a ma fara ɗin tukuna.
Wannan alama ce ɗan gudun hijira suna iya koma gida da an kammala wannan shiri?
Insha Allahu suna ma komawa akan har yanzu da ake, ya dogara ga yankunan da suke. Gurare da yawa soja sukan ce a ɗan saurara musu, saboda kai ka san an binne mugunta da yawa. Akwai inda ko an so a koma ɗin akwai nakiya da ta bambamai da aka bubbunne a ƙarƙashin ƙasa. Dole sai sun je sun share da na'urori na musamman su tabbatar cewa za a samu lafiya. Wani guraren kuma titunan ma yanzu kana ganin ko an so a bi, akwai fitinannun mutane akan tituna waɗanda suke yin ta'adda ko sukan kai hari ga matafiya. Waɗannan abubuwa na lafiya da kare rayuwa da dukiyar jama'a yana da muhimmanci a gwamnati, kuma bai kamata a ce don ana garaje a tsallake waɗannan matakai da za su kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali ba.
Malam Garba Shehu kenan mai magana da yawun shugaban ƙasa ke ƙarin haske kan waɗansu batutuwa da suka shafi maganar shugabanci a Najeriya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Sai wasiƙar Malam Tinau. Ashir Sani Bazanga, gare ka.
Malam Tinau ya ce, Allah amin, Allah ka tabbatar da gaskiyan wannan al'amari. Malam Tinau ya ce, abin da ake jira kuma ake nema, an daɗe ana ta ruwa, ƙasa na shanyewa, ana murna zaki ya zo, lokaci ya yi da za a tabbatar an sami haka, sai kuma aka samu cikas, amma matsala ne irin na lalura. Lalura Rashin lafiya. Allah ka ba baba lahiya, Allah ka warkar da dattijo, ka ba shi iko ya dawo ya tabbatar da wannan ƙuduri na mataimakansa waɗanda aka ɗebo don su taimake shi, domin tsarin nan ƙwara ɗaya idan ka duba shi kaɗai ya ishi talakawa murna. Malam Tinau ya ce magana ne na kwazari, mafaɗata, masu gardandami a ƙarƙashin duwatsun can. To mun dai ji su asalin wai dattaban cikinsu ko kuma masu manyan rigunan sun yi magana, kuma sun yi ta hakikan, sun tabbatar da wannan aikin shi ya kawo su, kuma sun ba da ƙudurin nan har sun kai inda ya kamata, sun je matuƙar wannan ƙuduri na talakawa a ƙasar nan maganar ƙananan hukumomi ne. Malam Tinau ya ce idan aka raba su da duk wani mai rubutu da jambiro, shi ke nan a bar ma zaki 'ya'yan shi, shi ya san yadda zai hidiman nan, kuma aiki lallai ya kan kama. Yanzu mun ga sun ɗau bisa hanya, ga alamu su ma za su gyara. O ikon Allah, Allah ya maku albarka. Waɗannan bayan Allah, kun taimaki junanku, kuma kun taimaki mutane, kuma kun taimaki mutanen ƙasar nan. In har kuka yi wannan, kuka zara hannun jihohi daga kula da wannan aikin, kuma kuka hana wancan aikin, kuka tsare wancan satan, kuka hana mika kuɗin nan, to lallai ƙuduri ya inganta kuma buri ya tabbata. Sannan Allah ya maku albarka. Kuma Malam Tinau ya ce talakawa za su gyara, za su canja tunaninsu, yana nan bisa hanya, domin an fara hasko fitilla, ga alamu lallai gaskiya ta kusa bayyana. Malam Tinau ya ce muna sa ran kun kusa ku yi mana abin nema, abin tunani, abin kuma sha'awa, tunda har kuka kawo wannan aiki. Allah ya ba da iko su ma ƙananan ƙannanku masu gardandami ƙarƙashin dutse, an san su da ma ba su da matsala, akwai alamun 'yan gaskiya ta zo suna saurin binta, kuma su akwai tunani mai ƙarfi a gare su, akwai jarumawa a cikinsu, sun san kuma mahimmancin ƙananan hukuma. Duk wata ƙaramar hukuma sun taɓa zuwa sun ɗana, akasari kusan kashi 80 da wani abu cikinsu sun bi ta ƙananan hukumar, kuma sun san darajar wannan. Don haka mun san a gurinsu babu matsala. Baba, Allah baka lafiya, ka dawo a aiki. Ga alamu mutane sun gyara, musamman masu neman su barar da huraccen.
Wasiƙar Malam Tinau kenan aka gama saurara daga bakin Ashiru Sani Bazanga. To masu kallon mu tare da masu saurare, za ku iya aiko saƙonninku ta shafinmu na Facebook Turbar Demokradiyya domin karantawa, musamman abubuwan da suka shafi siyasa a unguwanninku, garuruwanku, ƙananan hukumominku, jihohinku da ma ƙasashenku, domin mu karanta, musamman dai ga waɗanda suke shugabantar ku a yankunanku. Kana kuma kuna iya kallon shirye-shiryen mu da suka gabata na Turbar Demokradiyya a YouTube. Kai tsaye za ku samu waɗannan shirye-shirye na musamman da wanda suka kubuce muku. To da haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya kai mu.